Ƙasar Nijar dai tana ci gaba da ragargazar 'yan ta'addan nan da Tillaberi wanda suka addabi yankin ƙasar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka faɗan ya koma na farar hular da ke cikin ƙasar yankin na Tillaberi a cikin ƙasar Nijar ɗin. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan da jin irin artabin da aka yi tsakanin 'yan ta'addan ƙasar Nijar ɗin da kuma su kansu farar hula mutane al'ummar garin ƙasar Nijar ɗin. Ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa MDTV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Hakika yanzu haka ana ci gaba da tafka sa'insa tsakanin al'ummar ƙasar Nijar da kuma su kansu 'yan ta'addan ƙasar Nijar ɗin. Wanda 'yan ta'adda dai sun kasu kashi-kashi ne yanzu haka a cikin ƙasar Nijar ɗin, wanda waɗansu duk suke ba da ikirari akan cewa su mutane ne waɗanda suke jihadi, da kuma yunkurin cewa an saki shugaban ƙasarsu, wato dai tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin Muhammad Bazoum, wanda idan aka sake shi su duka za su dawo hanyar gaskiya su daina irin ta'addancin da suke yi a cikin ƙasar ta Nijar, wanda kuma hakan ya riga ya gagara a yanzu haka. A daidai wannan lokaci ana ganin idan aka saki Bazoum ɗin akwai babbar tantama a dangane da irin yanayin yadda zai rayu da mutane, duba da yanayin yadda aka san cewa an sauke shi ne daga kujerarsa ta shugabancin ƙasa, don haka zai iya kullo wa gwamnatin Nijar ɗin a makirci ta kowane ɓangare. Haɗe da sakin ministocinsa da aka yi, wasu daga ciki su ma kansu an sake mai da su an ɗaure su, wanda kuma duk wannan ƙudurin na 'yan ta'addan ne ake fara cika masu, amma kuma an tabbatar da cewa 'yan ta'addan ko da sakin Bazoum ɗin aka yi ba su dawo kan hanya ba. Waɗansu mutanen kuwa na cewa suna amfani da sunan Bazoum ne don su daɗa ɓata shi a hannun sojojin, sojojin su ci gaba da riƙe shi. Lai babu shakka wannan abubuwa dai ba a gane ba, amma yanzu haka yankin Tillaberi yana ci gaba da fuskantar yaƙi da kuma ƙalubale da sojojin suke kai ma a da su kansu 'yan ta'addan suke kai wa yankin, wanda yanzu haka mutanen yankin suka fara ɗaukar makamai wajen ganin cewa sun kare kansu, wanda a kwanan nan aka gabza wata sabuwar rigima tsakanin 'yan ta'addan yankin Tillaberin da al'ummar gari, wanda al'ummar gari suka cimma 'yan ta'addan su ma kuma suka kashe al'ummar gari da yawa, wanda daga cikin sojoji su ma suka zo aka ta ɗauki ba daɗin da su ya kai na tsawon wani lokaci, wanda ba a samu wata sulhu ko kuma wata matsala a dangane da irin abubuwan da suke faruwa ba. Amma a daidai wannan lokaci 'yan ta'addan ana kira akan cewa su aje makamai, wanda gwamnatin ƙasar Nijar take kiran, duk da cewa sun bayyana ƙudurinsu amma an san ba masu cikuwa ba ne. Shin 'yan ta'addan za su tsawaita da irin abubuwan da suke a yankin na Tillaberi ko kuma za su ci gaba? To masu mu ne da kullum, duka duka dai wannan kenan shine labarin da muke ɗauke da shi. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. AMD TV Hausa, wanne kan kara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.